Wasiyatihi, babin da yake magana akan bankwana da aboki, wa wasiyatihi, da kuma yi masa wasici, inda firaqihi, yayin rabuwa da shi, lissafari, saboda tafiya da zai yi, wa gairihi, ko wani tafiya. Tafiya za ka rabu da abokinka, daga nan za shi Sokoto, za shi Kaduna, za shi Maiduguri, za shi Lagos, zai je ya dawo kenan. Wani tafiya kamar a ce za ka rabu da abokinka saboda an yi masa canjin aiki, ma'aikaci ne shi a ɗaya daga cikin kamfanoni ko ma'aikatu na gwamnatin tarayya, da yana Kano za a mayar da shi Sokoto a masa transfer, ko za a mayar da shi Ibadan, ko za a mayar da shi Lagos. Ina fata an fahimta. Wa du'a lahu, da yi masa addu'a lokacin da hakan za ta faru, wa talabi du'a minhu, da neman shi yayi maka addu'a. Ababai guda nawa kenan? Abu na farko, ban kwana lokacin da mutum zai yi tafiya ko waninsa. Abu na biyu, yin wasiya gare shi yayin ban kwana. Abu na uku, yi masa addu'a shi. Abu na huɗu, neman shi ya maka addu'a bayan ya tafi. Waɗannan ababai su ne za mu yi ƙoƙarin fahimta ƙarƙashin wannan babi. قال الله تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, Suratul Baqara: wa wassa biha Ibrahim. Annabi Ibrahim yayi wasici da ita, wato yayi wasici da milla, milla ɗin da Allah ya ɗora su a kai, kuma ya ce da manzan Allah: thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahima hanifa. Milla ɗin Annabi Ibrahim ko musulunci, miƙa wuya da Allah, miƙa wuya ga Allah, tsarkake ibada ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Yayin da Ubangiji ya ce da Annabi Ibrahim, miƙa wuya mana ka sallama wa Allah cikin komai. Qala, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga Allah ubangijin halittu. To wannan addinin da Annabi Ibrahim ya ce ya ji ya gani ya miƙa wa Allah wuya, da shi yayi wasici lokacin da ya zo mutuwa. Wa wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim ya yi wasici ta hanyar yin riko da addini ga 'ya'yansa. Wa Yaqubu, haka annabi Yaqub shi ma yayi wasici, shi ma gawa ga 'ya'yansa. Kowane ɗaya daga cikin su, da Annabi Ibrahim da annabi Yaqub, ya ce wa 'ya'yansa: ya baniya, ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaba muku addini. Lafazin addin da alif da lam yana nufin addinin musulunci kenan. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Wannan ita ce wasiyar da Annabi Ibrahim ya wa ‘ya'yansa, kuma ita ce wasiyar da annabi Yaqub ya wa ‘ya'yansa. Kar ku manta, Annabi Ibrahim ‘ya'yansa ai guda biyu ne, to amma kuma jikoki ma ana ƙirga su a matsayin me? ‘Ya'ya. Ana ƙirga jikoki a matsayin ‘ya'ya. Da haka babin rabon gado, idan ɗanka na cikinka ya riga ka mutuwa, to kai sai ka mutu, ɗan ɗanka yana nan, to yana a makwafin ɗa. Kamar yadda ana ƙirga kaka a matsayin uba a babin rabon gado, idan mahaifinka da ya haife ka ya riga ka mutuwa, daga baya sai ka mutu kai kana da gado, to baban mahaifinka yana matsayin daidai da uba. Abinda duk ya kamata uba ya samu shi zai samu, in ba a waɗansu wurare da aka yi istisna'i ba. Shi yasa ce al-ibnu wa ibnul ibni mahama nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala. Kaga al-ibn da ibn al-ibn ko yaya ya kai kasa dai sunansa matsayin ɗa, kamar yadda uba ko yaya ya sama, baban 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 babanka sunan shi babanka. Ina fata an fahimta. To a nan gurin Annabi Ibrahim yana da ‘ya'ya guda biyu ne, su ne annabi Ismail da Annabi Ishaq. To kaga sai jikoki, Yaqub jikansa ne.
Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin. Mun bashi Ishaqa a matsayin ɗa, wa Yaquba ko mun bashi baiwar Yaqub nafila, shi kuma ƙari, ƙari akan ɗa, mai kenan? Jika. Annabi Ibrahim ya tara ƴaƴansa, ya ce da su: ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din. Shi kuma Annabi Yaqub yana da ƴaƴansa 12 ko sama da haka. Ga Annabi Yusuf da ɗan uwansa da suka fito ciki ɗaya, ga kuma sauran dangin su mutum 10 waɗanda su kuma suke iyayensu mata kuma daban. Kaga shi ma ya tara ƴaƴansa, ya ce da su: ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaba muku musulunci, ya zaba muku addini shine musulunci. Fala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Malamai suka ce makurar balaga kenan a cikin wannan lafazi, kamar yana so kowane ɗaya yana so ya ce da ‘ya'yansa ku dimanci musulunci a tsawon rayuwarku, da wanda zai shekaru 40, da wanda zai shekaru 50, da wanda zai 60, ku dimanci aiki da dokokin musulunci, ba fashi ba fasawa, har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zo muku. Kamar haka yake so ya ce, amma sai aka taƙaice zancen, fala tamutunna illa an, kar ku mutu face kuna musulmai, ma'ana ba ranar daina musulunci, tunda baka san ranar mutuwa ba. Ina fata mun fahimta. Kowane ɗaya daga cikin su haka yawa ƴaƴansa wasiya. Ubangiji ce: am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut. Shin ko kuna nan ne a halarce, ku da ake karantawa Alqur'ani, kuna nan ne a halarce, kun halarci wajen iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da alamun mutuwa suka zo wa Annabi Yaqub, iz qala li banihi, yayin da shi Annabi Yaqub ya ce da ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautata wa bayana bayan na mutu? Qalu, sai suka ce da shi, na'budu ilahaka, za mu bautawa abin bautarka, wa ilaha aba'ika, da abin bautar iyayenka, su ne Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq, Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq, ilahan wahida, abin bauta ɗaya ɗaya wanda baya da abokin tarayya, wa nahnu lahu muslimun, mu din masu miƙa wuya ne a gare shi. Wato tambayar su yi tambaya ta jarabawa, bayan na mutu me za ku yi? Akwai yiwuwar ku canza sheka ku musulunci zuwa ga wani addini? Akwai yiwuwar ku bi son zuciya ku ki bin koyarwar addini? Sai suka yi masa alkawali cewa ko ka mutu muna nan akan addinin musulunci, na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq. To kar ku manta baban shi da ya haife shi shine Annabi Ishaq, sannan kuma Annabi Ibrahim shine baban baban shi. To da mun ce baban baba yana matsayin mai baba. To amma Annabi Isma'il wan babansa ne, amma shi ma sai aka ce masa uba. Ina fata an fahimta. A nan gurin mun babu taglib ne, amma in ba haka ba a larabci wan uba ko kaninsa yana da suna, ba a ce masa al'abu, sai dai a ce masa al'ammu. Al'ammu, am wato wan uba ko kaninsa shine ammu. Idan mace ce amma. An gane ku? La junaha alaikum an takulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum. A'mam jam'i ne na al'ammu. Aw buyuti ammatikum. Ammat jam'i ne na al'ammatu, yar mahaifi ko kanwarsa. Aw buyuti akhwalikum aw buyuti khalatikum. Idan kanan uwa ne ko wanta ya zama khal, namijin, mace alkhalatu. Akhwalikum mazajen jam'i ne na khal, khalatikum matayan jam'i ne na alkhalatu. To tun da kenan kanan uba ko wansa yana da lafazin da yake nuna shi a larabci shine al'ammu, dan me aka shigar Annabi Isma'il aka shigar da shi cikin al'aba tare da cewa huwa laysa bi abin wa innama huwa ammun? Shine malamai suka ce min babit taglib. Idan aka ambace ka da waɗansu waɗanda ba kai ba a cikin jeri ɗaya, sai a baka sifa irin nasu ko suna irin nasu tunda sun fi ka yawa. Shi Annabi Isma'il shi ɗaya ne wanda shine ammu, amma Annabi Ishaq uba ne, Annabi Ibrahim a matsayin sa na kaka shi ma menene? Uba ne. Da haka idan za a faɗe su sai a rinjayar da janibin wanda suka fi yawa. Na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika, a madadin sai na abudu ilahaka wa ilaha abawaika wa abawaika wa kaza wa kaza, su faɗi sunan am din, amma sai suka ce na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika, Suka shigar da shi cikin jam'in aba, amma in ba haka ba ai shi ammu ne. Ina ga mun fahimci su. To wannan ne yasa waɗansu daga cikin yan bid'a wanda suke ƙoƙarin su ce Azara ba annabi ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba, suka ce ai ammunsa ne. To amma sun manta a can nassi Allah yi wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, ya kawo kalmar abu kuma ya kawo sunansa littaukid, da a ƙarfafa cewa dai uba ake nufi, nassan ba ammu ba ne ba, tunda shi kadai ne, tunda shi kadai za a ambata, ina wani babin taglib? Inda da wani ne sai a ce taglibi yasa aka sa masa uba, amma tunda shi ɗaya ne babu wani buƙatar taglibi, za a ambace shi da siffarsa ta shi kadai. Lokacin da zaka ambaci Abubakar da sunansa, zaka ce Abubakar shi kadai. Lokacin da zaka ambaci Umar da sunansa, zaka ambace shi da sunan Umar shi kadai. In zaka hada Abubakar da Umar, ya halatta ka rinjayar da janibin Umar, sai ka ce Umarani, kana nufin Abubakar da Umar. Sai zanto ghallabta janiba Umar ala janibi Abubakar. Lokacin da zaka ambaci Al-Hasanu shi kadai Al-Hasan, Al-Husain shi kadai Al-Husain, amma zaka ambace su biyu sai ka ce Al-Hasanani, Hasan nan guda biyu, tare da cewa ɗaya Hasan ne ɗaya me, sai ka gallaba, sai ka rinjayar da janibin me Al-Hasan ala janibin Husain. Kamar yadda suka ce al-isha'ani, suna nufin al-maghrib wal isha, amma al-maghrib in zaka ambace su kadai, ita kadai salatul maghrib, isha ita kadai salatul isha, zaka hada su biyu sai ka ce al-isha'ani. Kamar yadda in ka dama azhar ita kadai azhar, la'asar ita kadai la'asar, in zaka hada su biyu ko zaka ce al-asrani, sai ka gallaba ka rinjaye da janibin me al-asr. Haka ka'idar larabci take. Amma lokacin da zaka ambaci mutum shi kadai, na wani babu taglib, dan me kuma zaka ce abihi, ka ce ai ana nufin ai ammu ake nufi? Ma'ana kai Allah bai san ya ce ammu ba sai kai ka sai ka ce. Yan bid'a suna abin da sai ga dama. Allah raba mu da bid'a. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Mahallu shahida cikin wannan aya, ya ƴan uwa, lokacin da Annabi Ibrahim ya wa ƴaƴansa wasiya, yayi musu ne dan yana jin alamun zai bar duniya. Annabi Yaqub lokacin da ya wa ƴan uwansa wasiya, ƴaƴansa wasiya, ya musu ne dan yana jin alamun mai zai rabu da su. Imam Nawawi yana so ya ce da rabuwa wadda mutuwa ce za ta kawo ta, da rabuwa sanadiyyar tafiya ce, duk hukuncin su ɗaya. Yadda wanda yake tsammanin mutuwa zai wasici ga wanda zai rabu da shi, to haka wanda dan uwansa zai yi tafiya shi ma sai ya masa wasici dan zai yi tafiya din, saboda rabuwa. Wacce rabuwa ce wacce rabuwa, dan haka a nan suka yi kamanceceniya. Ina fata an fahimta. Sannan a cikin tafiyar aya akwai yiwuwar me mutuwa. Tafiyar sama da tafiyar ƙasa da tafiyar ruwa duk ba akwai haɗurra ba. Haɗarin mota ya sa a mutu, tafiyar ruwa, jirgin ruwa ya sa ya nutse da mutane, tafiyar jirgin sama kuma shi ma wani abu ya faru, duk wanda akwai yiwuwar haka. Dan haka dai yana so ya ce dukkan wata rabuwa, ko ta tafiya ce ko ba ta tafiya ba, to kai wanda kake tsammanin za ka rabu da wane, to za ka yi wa wane wasici, ko shi ya maka wasici, ko ku yi wa juna wasici. Wa amma al-ahadith, amma hadisai a wannan babi, fa minha, cikin su akwai hadisu Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, shine hadisin Zaid ibn Arqam, Allah ya kare da gare shi, allazi sabaqa fi babi ikrami ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda wannan hadisi ya riga ya gabata a babin da yake nuna falalar girmama ahalin gidan annabi, Ahlul Baiti, falalar girmama su. An ambaci wannan hadisi a baya na Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam yana cikin matasan sahabbai. An tafi da shi wani yaƙi cikin yaƙoƙi, a ciki akwai munafukai. Sai munafukai suka riƙa cewa ai matsayin mu da manzon Allah kamar matsayin karin maganan nan Larabawa, sammin kalbaka ya kulk, ciyar da karanka ƙarshe zo ya cije ka. Mun ba shi masauki shi da mutanensa, yanzu har za su zo suna mana kallon raini mu mutanen Madina, dan mai almuhajirun suke mana kallon raini? Abdullahi bin Ubay bin Salul yake cewa ai idan mun koma Madina sai maɗaukaki ya kori makaskanci, yana nufin maɗaukaki wai shi kansa, makaskanci kuma wai manzon Allah da sahabbai. Sai Zaid bin Arqam ya ji wannan magana, sai ya faɗa wa baffansa, dama an je yaƙin da baffansa, sai baffansa ya garzaya ya je ya faɗa wa manzon Allah, ya ce ga fa abin da Zaid bin Arqam ya ji munafikai suna faɗa.
Sai manzo Allah sa aka kirawo gungun munafikai tare da Abdullah bin Ubay bin Salul. Sai suka rantse da Allah, suka ce wallahi su ba su faɗa ba, ƙarya ake musu. Sai manzo Allah ya karɓi rantsuwar su, ya ƙaryata Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam ransa ya ɓaci, ya dawo ya koma masauki cikin fushi. Yace inda gaske nake, Ubangiji ta Allah zai warkar da ni. Sai ko Allah ya saukar da suratul munafiquna gaba ɗaya dan a kare shi, a fallasa su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, ga rantsuwar kenan. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhadhu aymanahum junnatan. Sun yi rantsuwa ne dan ta ba su kariya, amma ƙarya suke yi. Har aka je cewa su ne suke cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Manzo Allah ya kira shi, ya ce shikenan, Allah ya gaskata ka, ya karyata su. Fala Zaid bin Arqam kenan. Sai Allah ya gaskata ka saboda kai an saukar da sura a gaskata ka, a ƙaryata su. Kai ka ba da labarin ka bisa ga gaskiya, ko rantsuwa ba kai ba. Su sun zo sun ƙaryata, sun yi rantsuwa. Allah ya kai to rantsuwar ya ƙaryata su, kuma ya faɗi kai gaskiyar ka. Kaga wannan na nuna falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zaid bin Arqam ya ce qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fina khatiban. Manzon Allah ya tashi a cikin mu yana mana huduba. Fa hamidallah wa asna alaihi, ya gode wa Allah ya yabe shi, wa wa'aza wa zakkar, yayi wa'azi ya tunatar. Wa'azi kalma wadda ta ƙunshi firgitar da mutane game da wuta da kudaitar da su aljanna. Wa zakkar, ya tunatar, ya firgitar. Sun qala, sannan ya ce da mutane, amma ba'd, baicin haka ya ku mutane, ala ayyuhan nas, ku saurara ya ku mutane, inna ma ana basharun, ni mutum nake, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, jinsin ku ne mutum mai jini da tsoka, ya ji yunwa, ya ji kishirwa, ya yi barci, ya farka, ya yi lafiya, ya samu lafiya, ya samu rashin lafiya, sannan kuma ya rayu kuma ya mutu. Manzo Allah baya da wata siffa ta ilahantaka ta tare da shi. Yushiku an ya'tiyani rasulu rabbi fa ujiba, saura kiris jakadan Ubangiji zai zo mai ansa, wato mala'ika da zai zo karɓar rai. Ya kusata manzan da Ubangiji zai turo mun wajena zai zo kuma zan ansa kira. Wa ana tarikum fikum thaqalaini, zan bar muku nauyi guda biyu, awwalahuma ko awwaluhuma, duk wanda ka faɗa yayi. Awwaluhuma kitabullahi, na farkon su shine littafin Allah. Kun gane aiko? Nauyi na farko kenan, fihi huda wan nur, littafin Allah a cikin sa akwai shari'a, akwai haske, haske mai kore duhun jahala, mai kore duhun kafirci. Fa khudhu bi kitabillahi, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku makalkale masa. Riko da littafin Allah, imani da shi, karanta shi, fahimtar ma'anarsa, yin aiki da shi, kiran mutane zuwa gare shi. Abu nawa kenan? Imani da shi, karanta shi, fahimtar ma'anarsa, aiki da abin da aka fahimta na ma'ana, kiran mutane zuwa gare shi. Haka ake buƙata game da littafin Allah, a kanka, a kaina, a kanta, a kan shi. Duk wani musulmi haka ake buƙata da shi. So nawa kake karanta alqur'ani a yini? Minti nawa ka bashi? Minti 30, awa ɗaya, rabin awa? Yaya kake wajen kokowar fahimtar ma'anarsa? Tafsiri kake saurare na wani malami da ka yarda da shi? Bincika littafin tafsiri kake da kanka dan kana da kwari a harshen larabci? A'a, tafsirin turanci kake dubawa? Bibitar ilimin kake ta ko ina? Wajibi ne. Yaya kake aiki da shi a karan kanka? Yaya kuma zaka kiraye mutane, ko da mutanen gidanka da makwabtanka da yan uwanka, zuwa ga aiki da alqur'ani? Wannan shine abin da ake nufi da riko da alqur'ani. Amma ba a nufin riko da shi kawai mutum ya imani da shi ya koma gefe guda baya karanta alqur'ani, ko mutum ya ta karantawa dan ya nemi lada a sauke masa shi dan yayi sabon gida ko zai buɗe supermarket, amma baya aiki da shi. Ma'ana an sauke maka alqur'ani zaka buɗe supermarket, kuma ka cuci mutane a cikin kayan algushu. Me amfanin sauke wanda aka yi maka? Riko da alqur'ani yana nufin ababai guda biyar kenan. Fa hatta ala kitabillah, sai manzon Allah ya zaburas wajen yin riko da littafin Allah, wa raghaba fihi, ya kwadaitar wajen riko da shirye da ke cikin sa. Thumma qala, sannan ya ce abu na biyu, wa ahlu baiti, da iyalin gidana, udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah dangane da iyalin gidana. Ku tsoraci Allah wajen mu'amalantar iyalin gidana. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi, wa qad sabaqa bi tulihi, ya wuce a can baya da tsawonsa.
A lokacin kuma mun yi masa sharhi mai yawa idan mutum zai iya tunawa. Sai dai su wane ne Ahlul Baiti? Su wane ne Ahlul Baiti Rasulullah? Ahlul Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, waɗansu malamai suka ce nau'in mutane ne guda uku. Nau'i na farko, iyalin gidan Abdul Muttalib. Iyalin gidan wa? Abdul Muttalib. Duk wanda yake dangantuwa zuwa gidan Abdul Muttalib kuma ya zanto musulmi ne shi, to ya zama Ahlul Baiti. Nau'i na biyu, matan annabi din da ya aure su kuma ya mutu, ko dai suka mutu igiyar auren bata mutu ba, ko kuma ya mutu ya bar su su, ko kuma dukkan matan annabi, matan annabi. Nau'i na uku, ƴaƴansa da jikokinsa. Idan ka haɗa waɗannan gaba ɗaya su ne Ahlul Baiti. Na farko na ce su ne wa? Iyalin gidan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, iyalin gidan Abdul Muttalib. Musulmin cikinsu, duk wanda yake musulmi ne yana dangantuwa zuwa gidan Abdul Muttalib. To kaga Abdul Muttalib ai shine baban Abdullahi, mahaifin manzon Allah. To banda Abdullahi kuma yana da yaya. Yana da ɗa Abdullahi, mahaifin manzon Allah kenan. Yana da ɗa Al-Abbas, baban Abdullahi bin Abbas. Yana da ɗa Hamza, sayyidu shuhada'i kenan. Yana da ya Safiya, yana da ɗa Al-Harith. Ina fata an fahimta. Duka waɗannan yayansa ne. Duk wanda yake ɗa ne na Abdul Muttalib kai tsaye ko jikan Abdul Muttalib, ɗan ɗansa, mace ko namiji, yana musulmi, to ya zama cikin Ahlul Baiti. To kaga da haka ake ƙirga Aliyu cewa Ahlul Baiti ne, saboda Aliyu dan gidan Abu Talib ne, Abu Talib kuma ɗa ne nawa? Abdul Muttalib. Ina ba za fahimta. Kaga Abbas, Abdullahi dan Abbas Ahlul Bait ne, dan babansa shine Al-Abbas, Al-Abbas kuma ɗa ne nawa? Abdul Muttalib. Aqilu ibn Abi Talib, Ja'far ibn Abi Talib, dukkan su suna cikin Ahlul Bait domin zaratan sahabbai ne. Sannan kuma ƴaƴa ne na Abu Talib, Abu Talib kuma dan Abdul Muttalib ne. Ina fata an fahimta. Kaga duk wannan suna cikin Ahlul Bait, su da ƴaƴansu da tsatsansu. A yau idan ɗaya daga cikin ku ya gano tsatsansa yana dangantuwa zuwa gidan Abbas ko gidan Ja'far ko gidan Aqilu ko gidan Aliyu, kaga dai ya zama shi ma na cikin Ahlul Bait. Sai matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matan Annabi da aminci su tabbata gare shi suna cikin Ahlul Bait. Sannan ƴaƴansa kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haifi ƴaƴa guda bakwai, amma ɗaya kawai ya bari da rai. Ƴaƴa guda bakwai, guda huɗu mata, guda uku maza, ko ba haka ba? Guda huɗu, Ruqayya da Ummu Kulsum da Zainab da Fatima. To waɗannan guda uku, Ruqayya, Ummu Kulsum da Zainab, duk sun riga shi rasuwa. Fatima kawai ya bari da mazajen kuma guda uku, dawa dawa, da Al-Qasim da Ibrahim da Abdullahi, dukkan su kuma sun rasu kafin shi annabi ya rasu. Da haka sai zanto Fatima kawai ya bari. Fatima kuma sai ta haifi ‘ya'ya. Cikin ‘ya'yanta ga Hassan, ga Hussein, ga Muhsin, ga Ummu Kulsum, ga Zainab, ‘ya'ya biyar ta haifa. To dukkan waɗannan suna cikin Ahlul Bait. Ina fata an fahimta, dukkan su suna cikin Ahlul Bait. To ta haka kaga matan annabi Ahlul Bait ne, ‘ya'yansa da jikokinsa su ma menene? Ahlul Bait ne. Sannan dukkan wanda yake dangantuwa zuwa gidan Abdul Muttalib yana musulmi, shi ma menene? Ahlul Bait ne. Shi ma Ahlul Bait ne. Waɗansu malamai suka ƙara sama kaɗan, suka ƙaro waɗansu suka sa a ciki. Don idan ka bi manzan Allah mahaifinsa shine Abdullahi. To ai da Abdullahi da Abu Talib da Abbas da Safiya da Al-Harith dukkan su ya'ya ne nawa? Abdul Muttalib. To Abdul Muttalib shi wane ne babansa? Babansa shine Hashim. Shi Abdul Muttalib shine dan da ya rage wa Hashim shi kadai a tarihi. To shi kuma Hashim din dan wane ne? Dan Abdul Manaf. To shi Abdul Manaf banda Hashim yana da wani dan daban, sunansa Al-Muttalibu. To sai waɗansu malaman suke cewa dukkan ɗa na Hashim da ɗa na Al-Muttalibu, wanda su guda biyun nan ‘ya'yan Abdul Manaf ne, Dukkan wanda yake dangantuwa zuwa gidan Hashim, kaga gidan Hashim, shi Hashim shi ya haifiwa Abdul Muttalib kakan Annabi, daga nan aka samu wannan rassa, ko kuma yana dangantuwa zuwa gidan Al-Muttalib wanda shi ma dan Hashim ne, to duka dai ka hada sun zama Ahlul Bait. Imam Shafi'i da Imam Ahmad sun tafi akan wannan, kuma suna da hadisi cikin Bukhari da ya goyi bayan su. To lokacin da manzo Allah ce uzakkirukum Allah Ahlul Baiti, yana nufin waɗannan. To amma kaga Shi'a duk sai suka ware kowa, sai suka ɗauki ƴaƴan jikokin Annabi kaɗai. Kuma inda zaka san Shi'a suna da zalunci a cikin jikokin Annabi din, ita Fatima dai, ita Fatima duk a ƴaƴan Abu Talib in banda ƴaƴan Fatima a wurin Shi'a ba wani Ahlul Baiti sai dan Fatima. Ali bin Abi Talib in yana da ta waɗansu matan banda Fatima, to su ba su yarda da shi ba sai dan Fatima. Kuma cikin ƴaƴan Fatima ba ruwansu da Zainab, ba ruwansu da Ummu Kulsum, ba ruwansu da Muhsin. Ka taɓa jin dan Shi'a ya faɗi Muhsin? Sai Hassan da Hussein. Kuma da tafiya ta tafiya sai suka watsar da Hassan gefe guda, sai suka ɗauki Hussein shi kaɗai. Shi yasa duk ɗakin ibada da suke wanda za su je su haɗu suna kuka a wajen, ko su yi kabari su ɗauke shi suna zanga-zanga da shi a cikin gari su ɗora a kan raƙumi, to wannan kabarin Husaini da suke, amma ba ruwansu da Hassan. Ina fatan kun fahimta. Kaga wato abin yana buƙatar mu yi karatu sosai da sosai don mu samu ma yadda za mu ba da ansa alal akalli. Dalilai na shari'a duk sun nuna wannan suna cikin Ahlul Bait. Kuma ya ƴan uwa, Ahlul Bait babban matsayin su shine kaga mutum zai sa su a cikin salati. Kaga an ware su, za a ba su khumusi daga cikin dukiya ta ganima. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Dhil qurba din su ne Ahlul Bait. Da haka matan Annabi suna cikin waɗanda bayan Annabi ya bar duniya duk sahabbai suka rinka ba su wani abu daga cikin khumusul maganam, khumusin ganima. Hatta lokacin halifancin Ali bin Abi Talib ya rinka ba su dan ya yarda Ahlul Bait ne su. Kuma wani abu da ya kamata ku sani, duk wani mutum da ke cikin Ahlul Bait kowane ne, ba wanda aka nassanta shi da aya cikin Alqur'ani aka ce shi Ahlul Bait ne sai matan Annabi. Duk wanda baya cikin matan Annabi hadisi ne ya kawo shi, amma ba aya ba. Amma sai Shi'a suka ware su, su kuma suka ce ba ruwansu da su. Wa suka kare ta a nan gurin? Alqur'ani. Kuma jahilci shine ayar da take nuna da matan Annabi ake, ita suke kafa hujja da ita wajen ragowar Ahlul Bait kuma su fitar da matan Annabi a ciki. Dan ita ce ayar inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa Ahlul Bait, wanda suke rubuta a cikin dakunan ibada su. Bana so in ce masallatai, dan shi a ba sa gina masallaci. Sukan yi dai abin da ake kira al-husainiyat, wato wurin taruwa don tunawa da Husaini, amma ba don yin sallah ba. Dan asalin sallar jami'i ɗin nan da muke yi, mu ne muka ɗauka ibada ce a wurin mu. A wurin Shi'a sallar jami'i ba wani abu ba ne ba, har sai ranar da Mahadi ya zo sannan za a fara yin jami'i. Kai ka taɓa ganin Shi'a sun damu da gina masallaci? Ba sa gina masallaci. Sam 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 ba sa gina masallaci. Ku kalli wannan abin da kyau. Suna da yin dandalin taruwa da suke kira al-husainiyat, wurin taruwa a yi kuka dan a tuna da Husaini, amma ba masallaci ba. To a irin wannan wuraren da suke da taruwa dan tunawa da Husaini shine za a ga ana rubuta ayar inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Kuma a nan gurin sai a ce da Hassan da Husaini ake nufi da 'ya'yansu, ko Fatima da 'ya'yanta su ake nufi da wannan ayar. Sai su ce matan Annabi ba sa ciki, su ma zazzage su, su jefa Aisha da zina, su jefi Hafsa da dukkan abin da suka ga dama. To kaga wannan shine halakar su. Yayin da ita wannan ɓangare ne na aya, ayoyi ne suka zo guda 5 zuwa 6 a haɗe, duk suna magana akan matan Annabi a jere cikin suratul Ahzab. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Menene ma'anar azwaj? Mata. Wannan ayar ba ambaci ma ƴaƴa ba, dan wanda aka ambaci ƴaƴa to an sa sauran matan mu ne. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ba ita ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika kadai in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. In dai kun yarda da Allah, kun yarda da ranar tashin kiyama, kuna son sakamako, a in akai in kai kuna son duniya ne da kawarta da kayan kwalliyar da ke cikin ta, to ku zo umatti'kunna, in ba ku kyauta ta tamattu'i, Ta da dare ko usarrihukunna sarahan jamila, in sake ku saki mai tsafta wanda babu kuntatawa a ciki. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al akhirah, in ko kun zabi Allah da manzansa da ranan tashin kiyama a ciki, da sakamakon tashin kiyama da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. To Allah yayi tanadin ajran azima, babban lada, gwaggwaban lada lil muhsinati minkunna, ga masu ihsanin ku. Allah ya muku tanadin haka. Allah ya ba su zabi, ko su zabi duniya ko su zabi annabi. Ko kun ki ko kun so, shaidu na tarihi da hadisai sun nuna cewa eh lallai Allah da manzon suka zaba, ba su zabi duniya ba. Domin da sun zaɓi duniya da annabi ya sake su. To sai zanto ba su zaɓi duniya ba, tunda ba su zaɓi duniya ba kaga annabi ya zauna tare da su har ya mutu ya bar su. Wannan ya nuna me suka zaɓa? Annabi suka zaɓa, sun zaɓi gidan lahira, sun zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su zaɓi duniya ba. Ya nisa annabi, kaga in can an ce azwajika, yanzu an canza lafazin. Ya nisa annabi man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhifayn. Nan razani ne cikin ku, duk wanda ta yadda ta yi alfasha to za a ninka mata azaba gida biyu. Abu ne mai sauƙi a wajen Allah ya ninka mata azaba gida biyu. Wannan razani ne cewa in kun yi za a yi muku. Wannan ya nuna sun yi, domin idan da za ka ce wannan ya nuna ai sun yi kenan, tunda ma Allah ya ce musu kaza, sai a ce to da Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amalu. Allah ce da annabi in kayi shirka to aikin ka zai rushe. Annabi yayi shirka? Walau ashraku, gaba ɗayan annaba Allah ce da sun yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malun, cikin suratul an'am. Ya nuna sun yi shirka kenan. Cewa in kai za a yi kaza bayan nuna kai. Sai kuma ya ce wa man yaqnud minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Cikin ku duk wanda ta yi da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, to za mu ba ta lada gwaggwaba, za mu mata kaza, za mu mata kaza zuwa ƙarshe. Sai kuma Allah suka cewa ya nisa annabi, kaga dai an sake maimaitawa dan kar a yi nisa wani ya manta. Lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytun, ba kwa daidai da sauran gama garin mata in dai kun yi takawa. Dai idan an je lahira, macen ƙwarai za a haɗa ta da mijinta na ƙwarai, ko ce za a haɗa ta da mijinta a kiyama. To mijin ku shine yake da gidan ƙarshe da babu kowa a ciki sai shi. To kenan yana tare da matansa ko baya tare da su? To kenan kun sha bamban da sauran mata, kun sha bamban da su a nan duniya, kun rabauta da zama ƙarƙashin igiyar auren annabi. Kun sha bamban da su a lahira, dan ku kuna can a inda ake kira alwasila, wani gida ne na mutum ɗaya da Allah ya tanada. Manzo Allah ce ba a tanade shi ba sai dan mutum ɗaya, ina fatan in zama ni ne mai shi. To matan annabi kuma suna tare da shi a ciki. Kaga kenan lasunna ka ahadin minan nisa'i idan taqaytun. Da haka fala tafdana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kaga qulna ba ce ba qulu, kaga qulna nunin niswa ce, qawlan ma'rufa. Wa qarna nunin niswa ce, fi buyutikunna nunin niswa, wala tabarrajuna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum. Ga ba inda ko ba kare a nan ba, dan kar ka ce dan za su iya ce maka yo ai da aka zo wajen wa atina Allah wa rasulahu an kare wannan umarni ake musu, ku yi sallah, ku yi zakka, ku bi Allah, kila sun yi kila su yi ba. To daga nan sai zancen ya kare. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, wannan taron mazaje ko cikin Ahlul Bait ake nufi banda matansa. To da ce kissa ta kare sai ka ce haka, amma kissa bata kare ba. Sai Allah ya cike da cewa wazkurna, kaga nuna nisuwa, ma yutla fi buyutikunna, ku tuna abin da ake karantawa a ɗakin ku na me, min ayati llahi wal hikma, na ayoyin Allah alqur'ani, wal hikma da kuma hikima. Aisha take cewa mala'ika Jibril ya zo wa annabi lokacin da muke tare da shi cikin mayafi ɗaya, tana kidaye wannan cikin falalarta. Ummu Salma cikin Sahih Muslim take alfahari da cewa ayar da aka saukar da tuba kan waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba a gidana ta sauka, annabi na gidana ranar rabo na ce. Wa ala thalathati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. A ɗakin Ummu Salma aka sauka.
Annabi na ɗakin Ummu Salama da daddare aka saukar da ita. To kaga a nan gurin dan shi a baya da ta cewa inda yana son ya fahimci gaskiya. Ayoyin gaba ɗaya kan matan annabi suke. Ya rage na ya ce da kai to an tunda an ce an kum dan me ba ce ba an kunna, sai mu ce kaga wannan jahilcin larabci ya kawo ka fahimci haka. Domin inda ka san larabci ka san kalmar ahal kalma ce da ake amfani da ita ga iyali. In kana da mace ɗaya sunanta ahal, mata biyu sunansu ahal, suna da 'ya'ya sunansu ahal, ba su da 'ya'ya dai sun zama ahal. To ita wannan ahal din a larabci duk inda aka ambace ta cikin Alkur'ani ana kawo ta a bata lamirin jam'i. Ko da mace ɗaya aka ambata sai a bata lamiri na jam'in mazaje. Ɗabi'ar kalmar ahal ɗin a larabci haka ta gada, haka ɗabi'ar kalmar take. Annabi Musa alaihi salam bayan ya je birnin Madayana ya auri ɗaya daga cikin mata na 'ya'yan wannan mutumin na Madayana. Dama ya ce da shi inni uridu an unki haka ihdabnatay hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik. Zan aura ma ɗaya daga cikin ƴaƴana amma za ka yi mun aiki har tsawon shekaru 8 shine sadakin. In ka cika sun zama 10 to wannan ihsanin ka ne. Wa ma uridu na ashqa alaik, ba na so in matsa ma. Shekaru 8 ne kaɗai amma in ka kara sun zama 10 to shine sadakin. Ka ji kuma duk da haka baya so ya matsa masa. Sai za ka yi aikin gona shekara 8 shine sadakin. Satajiduni insha Allah min as-salihin. Qala zalika bayni wa bainaka ayyama al-ajrayn qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Yayin da Annabi Musa ya kammala shekarun ba sai ya tafi da matarsa ba, ya ɗauki matarsa zai koma inda ya fito, ƙasar Masar kenan. Ahlihi, kaga an kawo kalmar ahal. Anasa min janibi turi nar, sai cikin dare ga sanyi, ga yayi dimuwa, ga duhu, ababai guda uku, ɗaya ma kansa matsala ne, balantana uku. Anasa min janibi turi naran, sai ya hango wuta a nesa jikin dutse. Qala li ahlihi, sai ce da iyalinsa, a lokacin ko haihuwa ta yi, sannan ita kadai ce ba ta da kishiya, amma sai ce da iyalinsa umkusu, sai ya amfani da lamirin jam'i, ku zauna, ranke daɗe, ku zauna. Inni anastu naran la'alli atikum, kaga jam'i dai saboda kalmar ahal. Minha bi khabarin aw jazwatin minan nar la'allakum tastaluna, duk sai ambace ta lamirin jam'i. To kaga kenan inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, da matan annabi ake, da matan annabi ake. Amma tunda mu Ahlus sunna aqidar mu tana da yalwa, ba ta da kunci. Kaga aqidar shi'a tana da kunci, ta tsuke Ahlul Bait cikin waɗansu kaɗan, ɗaya cikin uku aka jefar da sauran biyu. Mu ku aqidar mu tana da yalwa, ba ta da kunci, dan as-siratul mustaqim ne. As-sirat faɗi, al-mustaqim kuma a miƙe ba kwana. Dan as-sirat ba kowane titi ake cewa as-sirat ba sai in ya zanto yana da me yalwa, sannan al-mustaqim ko miƙaƙƙen da ba kwana. Wannan shine musulunci. To su ko tunda ba as-siratul mustaqim suke ba, kunci, sannan ga kwana kwane. To saboda haka sai zanto cewa sun ɗauki wasu cikin Ahlul Bait sun yarda da su, sun kafirta sauran ba su yarda da su. Amma a aqidar Ahlus sunna sun yarda da Ahlul Bait gaba ɗaya, matan annabi sun yarda da Fatima, sun yarda da Hassan da Husaini cewa su ne shugaban samarin gidan aljanna. Kuma a aqidar Ahlus sunna duk wanda ya kina na Fatima ko ya adawa da ita ko ya ki Hassan ko ya adawa da shi baya kan tafarkin gaskiya, sannan baya tare da kakansu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya da aure tare da Annabi ƙarya yake. To kuma haka duk wanda ya ki matan gidan Annabi ko ya da aure tare da Annabi kuma ƙarya yake, baya tare da Annabi. Ina jin haka ya isa. Udhakkirukum Allah ahla baiti fi ahli baiti, rawahu Muslim wa qad sabaqa bi tulihi. Sharhin hadisin da ya gabata baya, wannan na faɗa ne da tunatarwa. A nan gurin me yake so ya ce a cikin wannan hadisi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga yana dab da mutuwa sai yayi me? Sai yayi wasiya. To haka kai ma duk to mutuwa kuma rabuwa ce. To yana nufin haka ko da ba mutuwa ba ce ba, rabuwa ce zaka kai da wani abokinka a masa transfer za shi wani wuri, abokinka zai tafi karo karatu, abokinka zai tafi harkar kasuwa ya je ya dawo. To sai kai masa wasiya, dan rai baya da tabbas, kila ya dawo, kila ba ya dawo ba, kila ku sake haɗuwa, kila kuma Ba za ku sake haɗuwa ba. Wa an Abi Sulaiman Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu qala: ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa nahnu shababatun mutaqaribuna. An karɓo wannan hadisi daga Abu Sulaiman, shine Malik ibn al-Huwairith, Allah shi kare yadda a gare shi. Qala, ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na zo wajen manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi, wa nahnu shababatun, ataina kai ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa nahnu shababatun mutaqaribun, mu din muna matasa, mutaqaribun makusanta ta fuskar shekaru, kamar tsare ku ne irin dan bambancin wata ɗaya, wata biyu ko shekara ɗaya. Shababa, samari, zarata. Ruwaya ta nuna ko tarihi ya nuna sun zo ne su 20 suka yi hijira daga garinsu suka zo wajen annabi, suka karɓi musulunci, sai suka zauna tare da annabi. Waɗansu kuma sun ce adadinsu bai kai 20 ba, amma dai adadi ne dai na matasa. Sai suka zauna tare da annabi har tsawon kwana 20 suna koyan addini. Suka baro gidajensu, suka baro iyayensu, suka baro ƙauyukansu. Fa aqamna indahu 20 laila, muka zauna tare da annabi kwanaki 20. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahiman, manzo Allah ya kasance mai jin kai ne. Suka ce manzo Allah ya kasance rahiman mai jin kai ne, rafiqan mai tausasawa ne cikin mu'amalarsa da jama'a. Sida da aminci tabbata gare shi. Da haka Allah ya siffanta shi da cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Me yasa suka fahimci haka? Wannan tsawon kwana 20 da suka yi tare da shi suka gane manzo Allah yana da tausayi, yana da jin kai, yana da rahama. Fa dhanna anna ishtaqna ahlana, sai ya zaci cewa fa mun fara begen ahalinmu, iyalinmu, yan uwanmu. Inda mutum ya baro garinsa ya zo wani wuri yana bakunta tsawon kwana 20, zai ta tuno iyayensa, yan uwansa, dangi, makwabta da sauransu. Manzo Allah da kanshi yake wace haka a tattare da su, ba su suka faɗa ba, dan su suna jin nauyi, suna jin kunya su faɗa mashi, amma shi ya fahimta cewa waɗannan matasan sun fara begen gidansu da aka yi kwana 20. Fasa'alana amman tarakna min ahlina, sai ya riƙa tambayar dawa dawa muka bari a ahalinmu, kai dawa dawa ka bari a gida, wake da aure, waye baya da shi, iyayenka suna da rai, a wajen riko kake, ya kana da yayye ko kanne, duk wannan dan ya ɗauke musu kewa saboda siyasar manzon Allah ta gudanarwa. Fa akhbarnahu, duk muka bashi labari. Wannan ya ce ni kan na baro iyayena da rai suna nan, banda ni ina da yan uwa yayye ko kanne. Wannan ya ce na yi aure, wannan ya ce ban yi aure ba, wannan ya ce kaza, kowa na taba manzon Allah labarin kansa da gidansu. Fa qala, da manzon Allah da ya tara labaran su sai ya fuskanci cewa lallai suna da abin da ake kira al-irtibatat al-ijtima'iyya, wato kullace kullacen zamantakewa na tare, abokanai, yan uwa, dangi. Sai ya ce irji'u ila ahlikum. To ai kwana 20 yayi, kun kalaci abin da ko kalata, kun koyi abin da ko koya na alkurani da hadisi, irji'u ila ahlikum, ku koma gidanku, ku koma wajen iyan uwanku. Fa aqimu fihim, ku zauna cikin su. Dan dan adam baya so ya bar garin sa, ya fi son ya zauna tare da matarsa da ɗansa da yan uwansa. Shi yasa wani malami ke cewa yana daga cikin ni'imar da Allah zai maka idan ya sanya har hanyar neman kuɗinka a garin iyayenka, ka je ka dawo, ka je gida ka kwana cikin dangi. To wannan ba ƙaramin ni'ima ce ta Ubangiji ba. Ba ka gane haka sai ka samu kanka a garin bakunta, za ka san kuncin da ke cikin zama a garin bakunta. Duk inda aka ce ba garinka ba, ba ƙasarka ba, ka je zama ya kai ka, to ka shiga uku. Yanzu Saudiya muka zura muka yi karatu, gashi garin addini ne, garin musulunci ne, can ne ba wurin masaukar wahayi. Amma duk wanda ya san ciwon kansa bayan ya gama karatu sai ya ga babu abin da ya kamata ya illa ya dawo gidansu. Amma wanda bai san ciwon kanshi ba, da ya je zauna shekara 4 ya saba wa kansa cin wani abin da a garinsu ba a ci, shan wani abin da a garinsu ba a sha, sai kuma yake jin tsoron ya dawo gida kan talauci ya dami shi, sai ya ki dawowa, sai ya makale. Amma duk wanda yake son ya rayu a matsayin ɗa, wallahi sai ya ga cewa babu yadda za a yi illa dawo garinsa. Saboda duk karatunka ko kiran sallah ba za a baka dama kai ba, ballanta na karantarwa, tunda kai ba dan garin ne ba. An yadda kana da karatu, kuma hatta waɗanda suke malamai a wajen su ko sauran yan uwanka ɗaliban ilimi da suka san kafi su, za su rinka tambayar ka wani abu ka koya musu. Amma wai garin society din ya karɓe ka ko gwamnati ta karɓe ka officially a yadda kai mai ilimi ne, ba zai yiwu ba.
Wannan duk inda kaje kusan haka ne cikin ƙasashen Laraba nan. Ana maka kallon bako, ana maka kallon kaza. Kana tafiya ma cikin wani abokan ka da aji zai riƙa tambayar ka, wai babanka ma musulmi ne? Wallahi haka suka riƙa tambayar mu. Garin ku yaushe musulunci ya zo garin ku? Ya kana da yayye musulmi? Sai ƙwarai da gaske da musulmi. Yaushe suka musulunta? Shi kawai yana ganin kai ɗin nan ka fito daga cikin dajin Afirka, duk gumaka kuke bauta da duwatsu da sauransu. Ba abin da ya dame shi, wallahi zai iya tambayar ka wannan. Wallahi akwai wani balarabe da ya taɓa tambayar wani ɗalibi ɗan Najeriya, yake cewa antum indakum zawaj wala kullun ala kayfu? Wato larabcin kan titi dai kun san ba na abin nan ba. Yace ko a garin ku ana aure ko kuma kawai kowa yana zaune ne yadda ya ga dama? Ma'ana ba a aure kawai sai dai da ka ga dama ka ɗauka ka tafi. Kaga duk wannan wulakancin. Wani ya tambaye ka a garin ku akwai AC, akwai jirgin sama? To kaga idan kana ƙasar kawai zai maka wannan tambayar banza. Sannan duk inda zaka fita, ko masallaci zaka, wallahi sai ka lalaba a aljihun ka ji cewa ka fito da irin residential permit ɗinka, igama, ko baka fito da ita ba, hankalinka a tashi. Saboda a iya tambayar ka ya akwai igama ko babu. Kalmar shahadar ka bata wadatar ba sai ka nuna wannan residential permit din. To kaga idan ta ai wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne, ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Yasa wanda bai san ciwon kansa ba sai je sai ya makale, ya je ya ta ana bin su a guje riyi, su je nan su goya, ana so a kamo su a dawo da su, suna cewa ba sa so su komo Najeriya. Ma'ana duk wanda bai san yancin kansa, amma wanda ya san gardin yanci, a ba inda ya fi daɗi irin garin ka, irin ƙasar ka, ko mun wahalar da kake sha. Wahala kan ta taba kashe wani ne? Ya zama da yanci yana da daɗi. Ma'ana kai yanzu ka zama kamar akuya, a ɗaure ta a riƙa kawo mata harawa. Ma'ana kana ɓoye, za dai ka ci mai kyau ka sha mai kyau, kana ɓoye. Amma idan aka sake ka, ka je ka nema ka ci wanda bai kai wannan daraja ba, ya fi daɗi. In mutum ya san kansa. Irji'u ila ahlikum, maza Allah ce ku koma wajen ahalinku, fa aqimu fihim, ku zauna tare da su, wa allimuhum, ku koyar da su addini, wa muruhum, ku umarce su, wa sallu salata kaza fi hini kaza, ku yi sallar kaza a lokaci kaza. Azhar in rana ta karkata, la'asar idan inuwar kowa ta yi daidai da shi, magariba idan rana ta faɗi. Wa sallu kaza fi hini kaza. Fa idza hadaratis salatu, idan ko sallah ta yi, lokacin ta yi, falyu'adhdhil lakum ahadukum, to ɗayan ku sai ya muku kiran sallah, wal ya ummakum akbarukum, wanda zai muku limanci shine wanda ya fi ku shekaru. Mahallu shahid a cikin wannan hadisi, ma'ana gabar da take da alaka da babin, manzo Allah ya yi musu wasiya saboda za su yi me? Za su koma garin su. Kaga rabuwa kenan. Duk dai muna ba wanda zai ji sautin ka, mutum ko aljan ko halitta ko dutse ko bishiya, face sai ya maka shaida ranar tashin kiyama. Haka manzo Allah ya faɗa. Ka ko a cikin daji ne kaga kana korar dabbobi, manzo Allah ce kai kiran sallah. Kana kiwo, ka gangara, ka hau tsauni, ka zo zaka ba su ruwa, lokacin sallah yayi sai ka tsaka kwarara kiran sallah, kai sallah kai kadai, kai tafiyar ka. Ma'ana kalmar shahada ta mamaye duniya, birni da ƙauye, daji da gari. Wannan shahadatain din a jaddada su, shahadatu Allah ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadan rasulullah. Wal ya ummakum akbarukum. Me yasa manzo Allah ce babban ku zai muku sallah? Da masu malamai suka ce saboda lokaci ɗaya suka zo, lokaci ɗaya za su koma. Dan haka karatun da aka ba su, syllabus din da aka karantar da su iri ɗaya ne, ba wanda ya fi wani ilimi. To a nan gurin idan mutane sun yi tarayya wajen fahimtar Qur'ani, wajen fahimtar hadisi, to idan aka tashi neman liman sai a nemi wa ya fi shekaru. Amma idan ɗaya ya yi fice a kan sauran, to shine limami, ko da sauran sun fi shekaru. Kun gane ai? Manzo Allah ce in za ku yi sallah, wanda ya fi karatu ya yi sallah. Idan karatun ku ya zanto iri ɗaya, wanda ya fi wani sanin sunna shi zai. Idan sanin sunna kuma taki ɗaya, to wanda ya fi ɗaya ya riga ɗayan hijira. Idan kun yi tarayya wajen hijira, to wanda ya fi yawan shekaru. Ina fata an fahimta. Wa zada al-Bukhari fi riwayatin lahu wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Imam al-Bukhari ya kara a wata riwaya su cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Wa qawluhu rahiman rafiqan, da ya ce rahiman rafiqan, mai rama mai jin ko mai tausasawa, ruwaya bi fa'in wa qafin, haka aka roto rafiqan ga fa ga qaf, wa ruwaya bi qafaini a wata riwaya, wa kana rahiman raqiqan, arraqiqu mai taushin zuciya. Kaga da rahama din kenan ko.